Tinubu ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin da ya ƙunshi kuɗin sayen motocin alfarma. Chadi ta amince da yin afuwa ga waɗanda suka yi zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a bara. Za a fara horas da rundunar sa-kai don yaƙi da ta'addanci a mako mai zuwa a Zamfara. Mayaƙan 'yan tawayen CAR 5 sun miƙa wuya ga dakarun MDD. A fagen wasanni kuma za ku ji cewa Ten Hag ya ce Manchester United za ta farfaɗo a kakar bana. Kanun labaran kenan.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Rukayya Muhammad. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rattaba hannu kan wani ƙarin kasafin kuɗi dala biliyan 2.8 mai cike da cece-kuce da ya haɗa da kuɗaɗen siyan sabbin motoci da harbin bindiga baya ratsa su na shugaban da matarsa. Kasafin kuɗin da 'yan majalisar suka amince da shi ya kuma ware kuɗaɗen sayen jirgin ruwa na shugaban ƙasa da motocin aiki na matarsa da kuma gyaran fadar shugaban. Da farko dai, Tinubu ya gabatar da shirin kashe kuɗin a matsayin wata hanya ta magance matsalolin gaggawa kamar tsaro da halin matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke ciki. Masu suka dai na cewa kashe kuɗaɗen kan irin abubuwan da aka lissafo bai da ma'ana, kuma bai zama dole ba idan aka yi la'akari da matsalolin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke fuskanta, da suka haɗa da hauhawar farashin kayayyaki da matsalolin kuɗi da rashin tsaro da kuma satar ɗanyen mai da sauransu. Shugaba Tinubu dai ya buƙaci a yi haƙuri bisa la'akari da sauye-sauyen da gwamnatinsa ke yi. Gwamnatin mulkin soji a Chadi ta amince da yin afuwa ga waɗanda suka yi zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin a bara, wadda ta laƙume gwamman rayuka. An kashe mutane aƙalla 50 da jikkata sama da 300 lokacin da ɗaruruwan masu ƙin jinin gwamnatin suka yi artabu da jami'an tsaro a ranar 20 ga watan Oktoban shekarar 2022, a cewar ma'aikatar shari'ar ƙasar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ƙiyasta cewa alƙaluman waɗanda suka mutu zai kai 100 tare da kama kusan 600. Masu zanga-zangar sun nuna adawa ga ƙarin wa'adin shekara 2 kafin miƙa mulki, inda suka zargi shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar Janar Mahamat Idriss Deby da son ci gaba da zama kan mulkin. Wasu sojoji 15 ne suka ɗora Janar Mahamat kan karagar mulki a shekara ta 2021 bayan mutuwar mahaifinsa Idriss Deby, wanda ya mulki ƙasar ta Chadi tsawon shekara 30. Gwamnatin jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya bayyana mako mai zuwa a matsayin lokacin soma aikin horas da mayaƙan rundunar sa-kai ta Community Protection Guard domin fatattakar 'yan bindiga a jihar. Gwamnan ya bayyana hakan ne yau a fadar gwamnatin da ke Gusau yayin gudanar da taron masu ruwa da tsaki na mako-mako kan sha'anin tsaro a jihar. Kazalika Dauda Lawal ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na yaƙar ta'addanci a faɗin jihar Zamfara domin kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar kamar yadda ya alƙawarta a lokacin yaƙin neman zaɓe. Taron ya samu halartar mataimakinsa da ɗaukacin shugabannin hukumomin tsaro a jihar da sauran jigajigan gwamnatin jihar. Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin da matsalar tsaro ta yi wa katutu tsawon shekaru da suka gabata. Matsalar da ta laƙume dubban rayuka da dukiyoyin al'umma tare da raba wasu dubban da muhallansu.
Mayaƙan 'yan tawaye biyar na ƙungiyar Coalition of Patriots for Change (CPC) sun miƙa wuya ga tawagar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya (MINUSCA) da ke lardin Haute-Kotto da ke gabashin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya a ranar 9 ga watan Nuwamba, kamar yadda jaridar Le Democrate ta rawaito. Wannan ya nuna koma baya ga ƙungiyar CPC bayan ficewar wata ƙungiya mai ɗauke da makamai daga ƙawancen 'yan tawayen, tare da bayyana aniyar yin aiki da gwamnati. A cewar mai magana da yawun MINUSCA, waɗannan mayaƙan sun gabatar da makamansu ga sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya kafin a miƙa su ga tawagar DDR. Kakakin na MINUSCA ya bayyana fatansa na cewa ƙarin mayaƙan 'yan tawaye za su kwance ɗamara a cikin kwanaki masu zuwa, a daidai lokacin da jam'iyyar CPC ke fama da matsalolin kuɗi. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni, inda za ku ji cewa Erik ten Hag ya ce ya shaidawa 'yan uwansa na Manchester United cewa kakar wasan bana za ta yi musu kyau. United tana matsayi na ƙarshe a rukuninta na gasar Zakarun Turai bayan ta sha kashi a hannun FC Copenhagen, kuma tana matsayi na takwas a teburin Premier. Dukan da United ta sha a hannun Copenhagen da ci 4-3 ya janyo cece-kuce, musamman saboda jan kati da aka nuna wa Marcus Rashford a lokacin da Red Devils ke ci 2-0. Rashford ya taka ƙafar Elias Jelert, lamarin da ya sa aka tura alƙalin wasa Donatas Rumsas zuwa wajen duba alƙalan wasa na bidiyo da ke gefen filin wasa, kuma daga nan ya baiwa Rashford jan kati. Ten Hag ya ce ya ji takaici matuƙa game da irin wannan hukuncin, domin a cewarsa bai kamata a ce wasan ya kasance a haka ba. A wasanta na gaba, United dai za ta fafata da Luton Town ranar Asabar mai zuwa a gasar Premier. To duka-duka labaran kenan, a madadin editan da ya tace labaran Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni Rukayya Muhammad ke cewa mu kwana lafiya.